نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wanda aka yi sani da Usulul Thalatha, wallafar babban malami al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na 16. Za mu tashi a daidai gabar da malai yake cewa, ko in ce za mu sake tashi a gabar da malai yake cewa furidat alayhi salawatul khams wa salla fi Makkata thalatha sinina. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an farillanta, bayan yayi mai araji, ya je sama, aka bashi salloli guda biyar kamar yadda muka yi bayani a jiya. Wa salla fi Makkata thalatha sinin, thalatha sinina, yayi sallah a garin Makka tsawon shekara 3. Wanda farko al'amari da aka farillantar da sallah, rako'in nan huɗu huɗu an farillantar da su ne a matsayin rako'i biyu biyu. To daga baya ne sai aka ƙara, azahar ta koma huɗu, la'asar ta koma huɗu, wa haka. Sai ya zamanto idan kai balaguro yanzu sai ka koma kan waccan ƙa'ida ta farko, shine sai kai kaso. Wa ba'daha umira bil hijra, bayan shekarun nan 13 sai aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin cewa ya hijira. Wato hijira da ta faru, ta faru ne da umarnin Allah cewa tunda a Makka an hana ku ku bayyanar da addinin ku, ku yi addini yadda kuke so, to shikenan ana muku umarnin ku hijira ku je garin Madina. To mece ce hijira? Ba ne ce wal hijratu, idan aka ce hijira ita ce al-intiqalu min baladi shirki ila baladi islam. Ƙaura ita ce abin da ake kira hijira. Ƙaura daga garin kahirci zuwa garin musulunci, wannan shine hijira. Asalin hijira da ma'anarta ta faɗi mai faɗi shine ka ƙaurace ma abin da Allah bai so zuwa ga abin da Allah yake so. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mai hijira shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah baya so, ya ƙaurace ma abin da Annabi baya so. Wannan muhajir kenan, wannan muhajir kenan. To amma hijira da wannan ma'anar shine abin da ya shahi gari, ƙaurace ma garin kahirci zuwa garin musulunci, wannan shi ake kira hijira. Wannan zai nuna muku cewa a shi kun ga sabo da ibada suna tasiri kan mu. Sabo ko ibada suna tasiri a kan mu. Duk wurin da aka keɓance shi, aka gina shi, ya zamanto ana sallah ciki, ana karatun Qur'ani ciki, sai a kira shi ne, sai a kira shi masallaci. Me yasa yanzu ya zamanto wuri mai daraja mai falala? Kasantuwar an ɗauke shi a matsayin masallaci da ake ibada. Wannan ibada ita ce ta yi tasiri a kan shi ta bashi wannan matsayi. Wanda masallaci kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim, Annabi yake cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Wuraren da Allah ya so sama da ko ina su ne masallatai.
Wuraren da Allah ya kyamawa ce aswaquha, kasuwanni, kasuwa, saboda wurare ne na hayaniya, wurare ne na harkar haram, cin riba, tauye ma'auni, algushu, wannan suna da yawa a cikin kasuwa. Duk da wannan bayan nuna cewa duk ɗan kasuwa mutumin banza ba ne, bayan nuna cewa duk ɗan kasuwa bai adalci, bai cin halal ko bai nisantar haram ba. An fahimta? To da haka yanzu kuma da za a samu wuri misali wanda karuwa ta zo ta kama, ta share, ta yi ɗaki, ta zauna tana karuwanci, kwanar ma ba ka son bi ma ta kama ba, saboda me? Sabon da ake yayi tasiri akan wurin har ya lalata shi. An fahimci wannan? To shi dai wannan wurin da za a rushe shi kuma a maida shi masallaci, to sai ka kuma muminai da masu imani suna gaugawar halartar wurin. Da haka sako da ibada suna da tasiri akan wuri. To mala ya ce min baladi shirki ila baladil islam, daga garin kaji zuwa garin musulunci. To menene garin kahirci, menene garin musulunci? Dan sai ka san wannan, sannan zaka san wanda kake ciki wani iri ne. Za ka yi hijira ko kuma za ka yi hijira ba? Malaman musulunci suna da saɓani akan menene abin da ake tantance gari da shi ya zamanto garin musulunci. Waɗansu suka ce shugaba ake kallo, shi ne ke jagorancin mutane. Idan shugaban musulmi ne yana jagorancin mutane, za a ce magarin garin musulunci ne. Wanda wannan magana ce mai rauni, magana ce da'ifiya. Waɗansu sukan ce abin da ake kallo shine wa yahi yawa. Shin musulmai suka yi yawa ko a'a kahirai suka yi yawa? Idan musulmai suka yi yawa, sai a ce garin musulunci. Idan kahirai suka yi yawa, sai a ce garin kahirci. Waɗansu su suka ce a yunzaru ila al-hukm, hukuncin za a kalla, da ni ake hukunci. Duk ƙasar da constitution take hukunci da ita, daula ce kafira, ƙasa ce kahirar ƙasa, ba a kiran da ƙasar musulunci. Wanda ta ce fatawar wasu ba suka ce kenan ana kallon me? Alhukum. To kaga gini kan wannan maganar, a yau duk duniya ƙasa nawa ke hukunci da Ƙur'ani? Ni da iyakacin zan ya Saudiya kawai na sai. Ba wai wadda aka rubuta cewa ƙasar musulunci ba ne a cikin rubutu, a wadda take hukunci da Ƙur'ani da sunna. An fahimci wannan? To kaga wannan ka'idar, ko da ita muka zaɓa, to amma sauke hukuncin akan wata ƙasa keɓantacciya yana buƙatar me? Yana buƙatar malamai gudu. Kun fahimci wannan? Tunda hukunci daban, ɗora hukunci kuma akan waɗansu daban ne. Tunda za ka iya samu misali, ko da kan wannan ka'idar ce, za ka iya samun ƙasar da watakila suna son su yi hukunci da shari'a, amma an gallabe su, ba su da iko. An fahimci wannan? To wanda akwai malaman da wannan suke. Akwai malaman da kuma suka ce a abun lura shine a sha'air, alamomin addini. Duk garin da alamomin addini sun bayyana ciki, kiran sallah na tashi, ana sallar juma'a, ana sallar jami'i, ana sallar idi. Duk in ka shigo gari ga alamomin musulunci da ko'ina a bayyane, kuma wannan shi ne mai rinjaye, wannan shi ne garin musulunci. Wanda wannan magana ita ce akrab, ita ce mafi kusanci, ita ce ta yi dalilan da suka yi karfar da a cikin sahihin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo zai yaki gari, yake saurari kiran sallah. Da an ji kiran sallah san cewa nan garin nawa ne, garin musulunci ne, sai a wuce shi. An fahimci wannan? Malamai da dama daga cikin muhaqqiquna akan wannan suke. Bal al-imam Abubakar al-Isma'ili cikin littafin shi na aqida ya hakaito wannan a matsayin maganar Ahlus sunna, cewa Idan ya zamanto alamomin addinin musulunci suna bayyane zahira, to wannan za a ɗauki a garin musulunci. Hatta malamai mu'asirai na wannan lokacinmu, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, irin su Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, wannan ita ce fatawarsu. Za ka yi kan wannan ƙasashen ba za ka ce musu addu'ar kafira ba. An fahimta? Ba za ka ce ƙasashen mu ƙasashen kafirci ba. Tunda yanzu idan ka ɗauka ɗan misali, ana cewa kashi 97, waɗansu ba su ce kashi 99, ɗari ba ɗaya musulmai ne, waɗansu ce wanda ba musulmin ba ma baƙo ne, shigowa ne. Duk da wannan gaskiya akwai guluwi ciki. A Nijar akwai mushrikai wanda ba musulmai ba ne. Su da kansu ba su yi da kansu ga musulunci. Akwai su kuma 'yan ƙasa ne. To ala kulli hal za ka ga kenan adadin musulman shi yayi yawa. Ga kiran sallah a ko ina, ga masallatayya, ga alamomin addini, ga juma'a, ga sallar idi idan ta kama babba da duka. Wannan su ne biladul Islam, garuruwan musulunci. To khawarij galibi wanda suke ɗauka sai su ce al-hukumu ne. Dan su addini khawarij addinin su gaba ɗaya nan ne ya kai cikin al-hukmu bima anzala Allah, hukunci da abin da Allah ya sauka. Kuma ba a bisa kan fassara da fahimtar Qur'ani da sunna suke ɗaukar shi ba, a bisa kan za su fassara ce da fahimta. To kaga gini kan wannan sai su ce tun da ƙasar da constitution take hukunci, sai su ce daulatul kafira, ƙasa ce ta kafirci. Abu na farko kenan. Na biyu, su ake jaye da ƙasar? Sai a ce shugabanni suke hukunci da abin nan ɗin. To man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna mutlaqan. Sai ce to su sun yi ridda. Yanzu wa ya rage? Gama garin musulma. To shi yasa za ku ga to cikin khawarijawa gama wanda ba su yi zurhi ba suka huce sama da sauran, to in sun ga jami'i, ɗan sanda ko jandarma ko guard ko militaire, duk wanda yake mai sa kaki ne, to duk sai su sa cikin wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan duk kafirai. Sai su ɗauka juge, shi ma man lam yahkum bima anzalallahu sai su ce humul kafirun. Shugaban ƙasa, wani gwamnan jihar ne, duk abin da ya shafi da su ce fa ulaika humul kafirun. In akwai wanda za su yi ma ɗan su ce a gidajen likita su aikin ceton rai, su wannan sai a ce ban da su. Da haka idan sun zo a gari sai to amma inda suke yan shan jini irin su Shekau, alaihi min Allah ma yastahiq, su gaba ɗaya ne ake fatattaka. In aka shigo gari in baka yi anniya ba, ko tsuntsun gidanka ba zai tsira ba. Saboda me? Suka ce tunda sun bayyana da jihadi dole ka zo ka yi musu baya, ka bi su ba ka bi su ba, to ka yadda da kahirci da kahirai ke. Wa rida bil kufri kufrun. To kai ma wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, kai ma gashi. To da wannan ne duk suka bi ƙasashen musulmai suka lalata. To kahin su kai ga matakin ɗaukar fara zubar da jinin, wani lokaci in suna cikin al'umma kayan su fara wannan ababen, ba maki ga sun yi hijira, hijira juz'iyya, sai su ware kansu koma unguwarsu daban, ko su ce bar su koma daji su kawo sabon gari. Wannan duk ya faru a Najeriya. An fahimta? Sannan ga jama'atu takfir wal hijra. An fahimta? To duk sai su ce bari yanzu marhalatu, saboda abin su kira marhalatul i'tizal, shine na kaurace wa mutane. To akwai lokacin da ba su kahirtar da gama garin mutanen ba, amma sukan kawo matsalatu at-tasattur. An fahimta? Za su kan matsala idan ba za su iya kashe wanda suke kira kahirai ba, sai an hada da wanda yake musulmi a wajensu, sai su ce to duk a kashe, fa yub'athuna ala niyyatihim, kowa zai tashi kan niyyar shi gobe kiyama. Ko fahimta? To shi yasa wani lokaci zaka zo zaka ji mutum ya ɗauko wata fatawar da ba mamaki cikin malaman sunna akwai wanda ya ga irin ta. Misali yanzu cewa ma'aunin da ake auna ƙasa ta zamanto ta musulunci shi ne zamanto ana hukunci da Ƙur'ani.
Misali a Shekul Fawzan wanda ita ce fatawar shi. To za ga wani bakawarije ya ɗauko wannan fatawar ya kawo hujja da ita ba dan ya da Fauzan ba. Tunda shi Fauzan duk da wannan ce ya faɗa a cikin wannan fatawar tashi, kahin ya zartar da hukuncin kuma akan wata ƙasa, to sai akwai ababen da kuma sai ya kalle su. To amma su ba wannan suke yi ba. Kamar su khawarij zaman ƙa'idar su, kamar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, su ka'ida ce suke kirkirowa, suke kirkiro ta ba Qur'ani ko sunna ba. To kuma sai su ɗora hukuncin kahirci akan wanda ya saba. Wa illa yanzu ka ce wani kahiri ne, na ce ni ban gamsu saboda dalili kaza da kaza. Ka ce a kai kahiri ne, ka ce kai kahiri ne a wajenka, na ce ban yadda ba, sai ka ce to tun da baka yadda da kahiri ne, to kai ma kahiri ne. Wace irin ka'ida ce wannan? Kuma ba aya ce ta sabko daga sararin samaniya ba daga Allah cewa wa da kafirun, kamar yadda aka ce tabbati ya da abi lahabi. Ba aya ce ta sauko ba. Cewa kai ijtihadi kai, ya ma halatta kai a matakin da kake ka kai matsayin mujtahidi. Kaga waɗannan dukkan su kamar wani ne daga cikin matasa wanda yake nuna abun ban mamaki, ya ce ƙasar Saudiya kahira ce. Aka ce saboda ya ce a tarihin duniya ba taɓa samun kwamitin an kawo kwamitin fatawa sai a Saudiya. Kaga wannan jahilin musulunci ne, jahilin waƙa'in ƙasashen musulunci ne, kuma ya ma jahilci Saudiya. Tunda shi za a fahimta shi ya ga Saudiya kamar cibiyar fatawar kaɗai ce ke fatawa, ba haka ba ne. A cikin harami malaman da ke darussa suna fatawa, a cikin masallatayya malaman da ke darussa suna fatawa, a cikin gidajen talabijin malaman da ke darussa suna fatawa, wanda ba sa cikin wannan kwamitin kuma. A shi wannan kwamitin da aka yi kamar kwamiti ne wanda hukuma ta kawa, wanda idan wata matsala addini ta taso a hukumance suwa za a yi magana su ne waɗannan malamai. Amma shi da yake da ƙiƙi ne, bai san Saudiyyar ba, bai san musulunci. Kuma kwamitin fatawa ba Saudiya kaɗai da shi ba. Yanzu Nijar nan ba akwai mufti ba? Akwai mufti a Nijar. Ka yarda da shi ko baka yarda da shi wani abu ne wannan, amma akwai mufti. A Misra suna darul ifta, suna da gidan fatawa. Sannan kuma a kaddara ma Saudiya kaɗai yanzu dan ƙasa ta kawo kwamitin fatawa ita kaɗai a duniya, shikenan sai suka yi ridda saboda wannan. Wannan ridda ce yanzu min nawaqidul Islam. Wani abu sai wajen bakawaje da ba su. To ballantana ba haka din ba ne, ba haka din ba ne. Kamar yadda za ka ga wannan ai kayantar da ƙasar Saudiya ba wai shi wannan dan barbakon ba gare shi aka fara har littafin suka rubuta Al-Kawashiful Jaliyya fi Kufri ad-Dawlah as-Saudiyya, wasu da littafi Allahu musta'an. To wannan kaga abin da ya shafi ƙasar musulunci da kuma me da ƙasar kahirci. To akwai hijira juz'iyya wanda ba wai zaka yi hijira ba ne saboda ƙasar kahira ce, sai dan saboda me fasikanci yayi yawa a wurin. Gari ne garin musulmai ne, amma fasikanci yayi yawa ce. Fasikanci yayi yawa ce. To kaga sai ka gudu saboda me? Dan kada tarbiyyar ka ta yayanka ta iyalinka ta lalace. Sai ka kaurace wa wurin. Bal wani lokaci ko unguwa kana iya bari dan ka tsira tarbiyyar ƴaƴanka da addininka. Unguwa ce musulmai ne amma fasikanci yayi yawa. Rayuwa a cikin su barazana ce kan tarbiyyar matarka, ƴaƴanka da wanda suke ƙarƙashinka. Sai ka kaura ka bar unguwar saboda mai kada su ainihin lalace. Malai ce wal hijratu, ita hijira faridatun ala hadhihi al-umma. Mutum ya kaura daga garin kafirci zuwa garin musulunci farilla ce akan wannan al'umma. Min baladi shirki, daga garin shirka, garin kafirci, ila baladil islam, zuwa garin musulunci. Za ka mana zai koro ayoyin Qur'ani da za su tabbatar da wannan. Ba ma abun bakin ciki, yanzu akwai masu tunanin khawarijawa da waɗansu tsageru da ke ƙasashen Laraba, sai mutum ya yi hijira daga Saudiya sai ya je London. Wallahi alazim. Ya yi hijira ya zo London, ko ya yi hijira ya je America, ko ya yi hijira da sauransu daga Kuwait.
Yanzu wannan Yasirul Khalif ɗan Shi'a ne, gudu ne daga Kuwait ya koma Turai ya zaman shi, ko a London ne yake ko a ina. Daga can ya zauna ya buɗe gidan talabijin shi yake ta kayatar da su Aisha da su Abubakar. Har musulunci mutum ya zo shiga sai ya ce sai ka shaida cewa Abubakar ɗan wuta ne. To su kuma kahirai wannan ƙasashen wannan na birge su. Da haka sai a bashi kariya, sai a bashi kariya, a bashi security, a bashi kaza, a bashi kaza. Akwai wanda nan ɗan asalin shi ɗan Magribi, ba shi ma bai kashe kai shi. Suka ruɗe shi, ya yi ridda, ya koma cin mutuncin musulunci, ya koma ɓata addinin musulunci. Sai ga shi daga baya kahin ya rataye kanshi ko kahin ya kashe kanshi, ya rubuta a shahin shi na Twitter yake cewa kada ka yi mamakin me yasa ya kashe kanshi. Ya ce ya fahimci waɗannan turawan sun yi aiki da shi, yanzu buƙatar su ta biya sun yada shi. To dan bai da shiriya da maimakon da ya fahimci wannan ya ƙara tuba ya dawo, kawai sai ce bai da shi ne kashe kanshi. Ba fahimci wannan, akwai wanda za ga suna hijira daga Saudiya, hijira daga Misra, suna zuwa garin Turawa, wacan da ake hijira da shi. Asalin hijira na yin min baladil kufri ila baladi al-islam, su kuma min baladil islam ila baladil kufri. Allahu musta'an. Sannan bayan abin da ya shafi wannan, in ka kalli yawa al'ummar musulmai yadda mutane suka fitinu da zuwa ƙasashen turawa, mutane sun fitinu sosai. Babban bakin cikin shine da yawa daga cikin 'ya'yan musulmai da suke zuwa ƙasashen turawa su je su zauna ko su zo karatu ko abin da ya kama da haka, da dama daga cikin su kafin su dawo ba abin da ya rage musu sai fatar baka kawai ta rage. Amma da kwakwalwar da tunanin waɗansu su ma da suke kafin su dawo. Idan kana hirar da suke zaune a can za ka sha mamaki yadda za ka ga waɗansu da sun je can tarbiyyar su ta lalace, su koma shaye-shaye, su koma zinace-zinace, waɗansu su ma su daina sallah. Za ka ji wani ya ce maka sun taru taro mai yawa lokacin sallah ya yi, ‘yan kaɗan ne ke tashi su je su yi sallah. Saboda me? Sun je sun zauna cikin kayan. Sannan bayan wannan za a waye gari mutum ya rena ƙasar shi. In ya zo ƙasar sati ɗaya, sun ce ƙasar wannan kaza kaza, yi ta zagi, ya yi ta aibata, saboda ta ƙasar da ba ta uban shi ba ta uwar shi ba. Ka rena ƙasar ku. Mutum ya koma tsine ma ƙasar, ya koma jahiltar da 'yan ƙasar. Ce mutane kuna rayuwa kamar dabbobi, wa iyayen nashi. Wa mutane, tunda ka ce mutane, uwayen kana cikawa. Mutane na rayuwa kamar dabbobi ba wayewa. Ko ka ji magana ɗaya biyu, mu a Turai. Ya shekar ɗan batura. Mu a Turai. Wanda wannan ba karamar fitina ba ce. Ku shi wata magana da Ibn al-Uthaymeen yake karanta, yake gani cewa, ya ce, amma al-iqamatu fi biladil kuffar, zama a garin kahirai, ya ce fa inna khataraha azimun, hatsarinta mai girma ne ala dinil muslimi, akan addinin musulmi, wa akhlaqihi, da ɗabi'un shi. Za a wayi gari mutum zai samu shubha game da addinin shi, ko a wayi gari ya cire alwala wal bara'u tsakanin shi da kahirai, babu shi. Yanzu akwai wadda a 'yan watanni da suka wuce amsar tambayoyi ne sai ta ji ina magana kan cewa anniversary bai da kyau, bikin cika shekara, cewa haramun ne, musulunci bai da shi ba. Wai tana mamaki, ikon Allah, ta ce wani abu sai malaman Nijar. Yanzu a ce anniversary haramun ne? Ai wannan haɗa zumunta ne, dankon abin nan, su ga sunan a Turai suna yi, har ma limammansu, kaji wai har limammansu idan wani cikin kahirai makwabta yana da anniversary za su je, kuma 'ya'yansu suna yi su zo za a haɗu a abin nan. Wai nan tsanan Nijar da muke tsananta wa mutane. Ita ta yi yawo ƙasashen duniya kaza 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 kaza. Ta ce mata Allah yawon ki na duniya ba abin da kika samu ki sai buɗe ido kawai. Wannan bai sa ki san aya hadisi, aya Qur'ani ko hadisi. Ki fahimci yawon buɗe ido daban, ilimin addini daban. Sannan wannan fatawar ba wai fatawa ce ta nan Nijar da ke kirkiro ta ba. Allah ta'ala al-musta'an. Mutum ce mai rena malamai.
Dama za ka galibi suna da irin wannan. Idan mutum ya je ɗan turan ne ya dawo, sai ya dinga yana rena malamai. Yana ganin malaman nan ba su waye ba, ba su yi kaza kaza ba. Kai ne ka ina wayewar ka take? Ka je ne ka ɗauko ɗabi'un kahirai, ɗabi'un tura da ko tsari suke ba su kama ruwa. Kai yanzu kai ne waye, kai da kake koyi da irin wannan wanda ko tsari ya bai kama ruwa, mai cin naman alade, ɗan giya, bai sallah bai salati. Kai ne ka waye, kai ne ke koyi da wannan mai ba kare gado, mai sumbartar kare, mai mutuwa ya bar wasiya ga kare. Wannan shi ne abin wayewa? Sai dai a garin sakar karu yake zama wayewa. Da haka wannan da hatsari a kan addinin mu. Wa akhlaqihi, da ɗabi'un mu, za ka ga ɗabi'un sun koma irin na turawa. Wa sulukihi wa adabihi, da ladubbanka. Ibn Uthaymeen ya ce wa qad shahadna wa ghayruna, da mu da waɗansu mu duk mun ga inhirafa kathirin mimman qamu hunaka, lalacewar dewa daga cikin mutane suka yi suka zauna a cikin turawa. Faraja'u bi ghairi ma zahabu bihi, aka waye gari suka dawo da abin da ba shi suka je da shi ba. Raja'u fusaqan, suka dawo fasikai. Yanzu wani matashi ne yake gaya min, yarinya ce bai da aurenta, tana zaune yanzu a Turai. Sai ta ce mishi, to na san ka Ahlus sunna kake, ku kuma sai ku ce hijabi kaza kaza kaza, to zan yadda ya aure ka, amma ba wani sharadin ka ce min dole sai na sa hijabi, yadda nake so zan yi ta. Ta ce wannan fasika ce, kar ka aure ta, ba irin taka bace. Raja'u fusaqan kenan, sun dawo fasikai. Wa ba'dhum raja'a murtaddan an dini, wannan sun su ma da suke daga addinin su. Yanzu ba akwai wani wanda ya zo a yayi shekara yanzu ko ya watanni daga a Najeriya, wanda ya ce ya gane Allah ma babu shi, ko shi ya je Turai ya yi karatu, ce Allah ma babu shi. Wa kafiran bidini, sai a wayi gari waɗansu sun dawo sun kahirce ma addininsu. Wa bisa'ir adiyan, wani ma ba a musuluncin kare, ya ce duk addini ba shi na duniya bai da shi ba. Ba da ce wal iyadu billah, hatta saru ila al-juhud al-mutlaq wal istihza'i bid-din wa ahlihi as-sabiqin minhum wal lahiqin. Aka waye gari suna kusan musu ma musun Allah gaba ɗaya, ko suna izgiri da addini. To da ya gangara giwa ce, ustaz, wai izgiri ne ake ma me wannan kabar dauda kashe gaske wayan waye ko ka suna ɗauko hadisai a Bukhari ko hadisai a Muslim su ce wannan hadisan su suka mai da musulmai baya. Wallahi alazim haka zaka suke gani. Kuma ya ce ai ba abin da ya mai da musulunci baya sai Bukhari nan da Muslim ɗin nan. Sai gaji mutum ya ce turawa sun je har wajen wata, kuma kuna nan kullum wankan jinin haila, wankan jinin biki da sauransu. Istihza'i da addini da kuma rena masu addini, rena malamai, mahaddata Qur'ani da sauransu. Yace wa lihada kana yanbaghi bal yata'ayyanu at-tahaffuz min dhalik. Saboda haka ya zama dole musulmai su kiyaye kansu daga wannan. Wa wad'i shurut allati tamna'u min al-hawi fi tilka al-mahalik. Dole a sanya sharuɗa wanda za su hana mutum ya gangara cikin wannan halaka. Da haka Ibn Uthaymeen yake cewa balaguro, ku shi da kyau, balaguro zuwa ƙasashen kahirai ya ce baya halatta sai da sharuɗa guda uku. Duk wanda bai da wannan sharaɗi guda uku, haramun ne ya yi balaguro shi ƙasar kahirai. Sharaɗi na farko, an yakuna inda al-insani ilmun yadfa'u bihi shubuhat. Kana da ilimin da zaka yi tuhuɗin shubuha. Duk wanda bai da ilimin addinin da zai iya ba kan shi kariya daga shubuhohin kahirai, to bai halatta kai balaguro da shi ƙasashen kahirai. Ba za ku yi mamaki ba, al'ummar mu yanayin waɗansu ya kai inda mutum zai ɗauki yarinya budurwa 'yar shekara 19 ko 20 ya halba ta Amerika karatu, ba uwa ba uba ba muharrami, ba mamaki ba kowa mutum musulmi. Haka za ta yi. Shi abin da ya shawo wai kai da ta dawo mai da digiri. Ba mamaki ta je ta zama 'yar ƙwaya, ta zan karuwa, ta zan mazinaciya, ta zan mutumiyar banza, ba abin da ya sha mai kai. Kuma shi da kanshi ya san jahilar addini shi. Ya sani ba san musulunci ba, ba san addini ba. Tunda tana nan din sallar ta ma ban tsayo ba. To haka za ga an halba. Kawai ta ne, saboda me ya sha mutane kai shine shi ta zo mai da diplom. An waye gari da yawa daga cikin uwaye takarda diplom ɗin da wanda ake ta kuwa jama'a.
Diplom nan da ake ta kuwa takarda ce, ba wani abu. Takarda ce da mutane suka ittifaki kan in ka kawo ta za a baka aiki, in ka kawo ta kaza, in ka kawo ta kaza. Karka ce ba ni da yasa nake gani, ina da, amma takarda ce wannan. Takarda ce, ba wani abu da takarda ce. Abin da zai tabbatar maka da takarda ce, kana mutuwa ta daina aiki. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan kana da lisansu ko doktora, in ka mutu akwai wanda zai ɗauke ta ya aiki da ita? In ma aiki da ta yan kama shi zai gano kuran shi. Takarda ce wanda ke nuna kayi wani ilimi kaza kaza, shaidu da ke nuna kayi karatu kaza. To ya kwammaci ta kamai wannan diplom ne, ko da za ta rasa mutuncinta, ko da za ta rasa tarbiyyarta, ko da ko za ta rasa addininta. Haka da yawa daga cikin maza da ake tura, da yawa cikin su ba su da ilimin addini, har kawai ake tura su. Na biyu, an yakuna indahu dinun yamna'uhu min ash-shahawat. Ya zama to kana yana da ƙarfin addinin da zai hana shi afka ma sha'awa. Akwai wanda yana da ilimi amma zuciyar shi mai rauni ce, da ya ga yana rayuwa cikin mutane fasikai, in ka bashi ɗan lokaci shi ma zai zama fasiki. Yanzu wallahi ba wai irin su Faransa ba ko su America ko su Ingila, nan Cote d'Ivoire, Ghana, Benin, Togo, je ga sauran musulmai da suke rayuwa a can. Za ga da yawa cikin su 'yan sun ɗauki ɗabi'un kare, waɗansu sun ɗauki tarbiyya irin ta arnawa. Wani fa ba ma cikin yake zaune ba, cirani ne yake zuwa. In kaka ta ya gama noma da sauran sai cirani neman kuɗi. Kahin ya dawo a can ɗin ko sallah bai. Musamman kusa akwai wanda in ya da cikin mutanen da suka san shi to komai yana yi. Ba ma yana shaye-shaye, yana bin karuwan, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Allahu ta'ala al-musta'an. Da haka sai ya zama mutum yana da ƙarfin addini. Sannan as-salis an yakuna muhtajan ila zalika. Sai an bincika ma wai ana da buƙatar ma ka je Turai din. Kana da ilimin, kana da ƙarfin addini, amma abin da sai kai ka can ana da buƙatar shi ko ba da? Sai an duba. Wannan kaga sharadin mai tahiya kenan ko? To sharadin garin da zaka shi ma yana da sharuɗa. Sharadi na farko, amnul muqimi ala dinihi bihaythu yakunu indahu min al-ilmi wal imani wa quwwatu al-azima, zuwa ƙarshen abin da ba ne ke. Na farko sai ya zama kana da aminci akan addininka. Garin da zaka je akwai aminci. Sannan na biyu, kana iya bayyanar da addininka zahira, a bayyane. Ba a hana ku sallah, ba a hana ku sa hijabi, mata ke. Duk wanda ya je ƙasar kahiran da ana hana sallar jami'i, ana hana mata saka hijabai su yi sutura, ana hana bayyanar da addini, to ko da gidajen gwal mutane ke zaune cikin, haramun ne ka shi ƙasa. An fahimci wannan? To kawo na yau da yawa daga cikin ƙasashen kayan ire-iren su Faransa, musamman waɗansu yankuna da ke cikinta, za ga ana tsananta ma addinin musulunci. Yanzu kwanan da riga ake tambayar wani malami fatawa, wai waɗansu sharuɗa ma aka san nan baka cika su ma limami a matsayin ka na limamin masallacin ka za a yi. Eh, kuma waɗannan sharuɗa min ashaddil kufur, suna daga cikin mafi tsananin kafirci. An yi lokaci akwai wanda 'yan Nijar ne da suke zaune can. Kwana ɗaya biyu an yi kaza, an ce kaza, kaza ya faru. A cikin tsanani ya ce mishi kaza, zama Faransa ba dole ba ne. Kai hijira ba dole ba ne. Sai daga baya bayan da yake ce ya koma wani yankin da can musulmai suna da yawa, can al'amarin yana da sauƙi. Duk inda za ka je ka zauna ne za a hana ka bayyanar da addininka, wallahi haramun ne ka zauna. Haramun. Sannan abin haushin mutanenmu da ke muna kurin sun zo Turai, sun zo Turai, sauransu, na rantse muku da Allah, aikin da suke yi a can, wallahi a nan ba za ka yi shi ba, za ka yi shi. An gana ma a sa ka kiyon gargen alade, kai aikin kake gargen alade. Ko kuma irin wannan ne zai zo yana maka kumburi wai shi ya waye, ni ka waye cikin kiwon alade. Ba ina ce muku duk wanda ya je can kaskantacce ne ko baya da addini ko a'a, amma ina gaya muku illo tun da nuna mana kan me kan illolin. Ko ya zama to aikin ka shine kula da karen gidan wani. Ko irin wannan zai zo yana maka kumburi. Kai da nan zaka tashi da safe kai wanka, Kai sallar asuba cikin jama'a, ka wuce kai kasuwa, kai hada hada, ka ci ko aljihu, ka dawo ka miƙe, yana ganin ka wahalalle. To wai tunanin nan da ke cikin ƙwaƙwalwar mu kuwa na cewa wai Turawa sun yi mu ɗin nan ko komi na ba daidai ba ne sai na Bature, wallahi ya kamata mu ce shi. Yaƙi na farko da Turawa suka ci mu shine sun saka musulmai da yawa sun raina addinin musulunci. Musulmin ne amma ya raina musulunci, ya raina musulunci da kai shi. Sannan na biyu, an sa kare da ƙasarka, kuma ƙasar nan taka sun ki sha mata lahiya. Akwai fa'idodin da suna gudana bayan ƙasar taka. Sannan na biyu, an sa kare na al'adarka. Ya za ga mutum ya ga ya waye ne, sai ka ga wai sai ka saka hulla ko babbar riga wannan garan bubu ko saka rawani, sai ka ce wai ƙauyenci ne. Ba ga wani sun za su balaguro su je Turai cire kayan suke ba, amma shi Bature yanzu zai zakuwa cikin nashi kayan da ke zuwa da izza, kai kowa an nuna mana ka ƙauyenci ne. Da haka an sa kare da addininka, an sa kare da ƙasarka, an sa kare da al'adarka, kuma ba mamaki a sa kare da har iyayenka. Sai ga mutum ya rena yaren shi kuma yarenka wanda uwarka ta aike ka da shi, ka rena shi saboda me? Yaren wani. Sai ka isko mutum a gidan shi Turanci yake. Wallahi yanzu akwai 'ya'yan musulman da ba za su iya minti 5 suna Hausa ko Buzanci ko Zabarmanci ba su yi Faransi ba. Wallahi al'azim, aibi ne wannan. Yarinya ce musulma, in tana tambayoyi sai tana tambayoyi da Larabci, sai aka tana tambaya kan darussa, littafai kaza na aƙida, sai na ce mata mun sauke kaza da kaza da kaza da kaza, alhamdulillah tana jin Larabci. Sai na ce mata amma da sai ce a sha ba ta jin Hausa, Zabarmancin ma kaɗan kaɗan take, kun ba zabarmaci wai kai zabarmancin ma wai kaɗan kaɗan, amma Turanci masha Allah za ka yi ana Turanci. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Dan me za ka rena yaranka? Yanzu mu a babin boko ba a yi wannan yaran cewa nake ga wahalar da mu. In kana boko abu biyu ne kake koyo, kana koyon yare, kana koyon ilimi. Amma yanzu ƙasashen da suka ci gaba, karatun da suke da yaran su ne suke. Yanzu kaddara zo ana dura maka PC ko ana maka math ko ana maka SVT da yaranka na Hausa, ya za ka yi? Nan take za ka fahimta, za ka riƙe ababe. Amma yanzu ƙarshen ta mushe yana ma explique abin da Faransi ba ka ma nan gane abin da ke cewa, saboda aiki biyu ne a kanka. Yanzu waɗansu ƙasashen su da abin nasu ya yi nisa ma, har littafin musulunci da yaran suke karanta shi. Yanzu Indiya za ka samu Sahihul Bukhari da Indiyanci. Eh, Sahihul Bukhari da Indiyanci. Turkiya, duk da yake su Turkiya rosa su ne ake karatun addini ma na jami'a da Turkanci suke yi. Akwai ɗaya daga cikin uwa da yake can, bayan ya ɗan dawo ziyara muke hira, yake ce ne, ya ce in ya zo yana naƙali a Fathul Bari, in dai da Larabci ne, to dole sai ya tarjama shi zuwa ga yaren Turkanci. Aka waye gari malaman nashi na jami'a, shi kuma koya musu Larabci saboda Turkanci da suke. Wanda kaga bai kamata a ce musulmai mun rena yaran mu ba saboda yaran kai. Dole sai ya zama to kuna da izza, kusan ciyon kanku da abin da ke abin nan. Da haka sai an dubi wace buƙata ce za ta kai ka ƙasashen kai. Da haka idan buƙata ce ta kai ka, sai Ibn al-Uthaymin ya ce da ilajin, kamar zuwa neman magani. Wata cuta ta kama ka, sai aka ce wayanda suka kware a wajen maganinta shine ƙasa kaza. To ba da hike shi ko da ƙasar kayarai ce, tunda babu ne na neman magani. Amma da za a samu wata ƙasa ta musulmai wadda suke da ƙwarewa, to kashe ta musulma. Amma za a su ne adda ƙwararru, shi kenan sai kaje saboda magani, wannan baya da laifi. Aw talaqqi ilmin, ko kaje neman ilimi, wanda ilimin da kaje nema la yujadu fi baladi, ba a samu shi a ƙasar ku. Waɗansu speciality ne ba ku da su a ƙasar ku, sai ku tura waɗansu da zaɓaɓɓu, sai an zaɓa, ba kowa mai ƙidayya, sai a ce wane da wane da wane sun cancanta, sun cancanta, sai a ɗauke su sai a tura su, su je su koyo wannan ilimi. Ya ce amma in ya je koyo ilimin, wa kana inda ku ilmun wa dinun, Kuma yana da ilimin addini da kuma ƙarfin imani da addini, kamar yadda muka yi bayani a baya. To ya ce fa hada la ba'sa bi, irin wannan ba lahi ya ce. An fahimci wannan? Idan ba kowa ba ne yake zuwa Turai karatu a tsarin musulunci, da tsari za a yi na musulunci. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da akwai saƙonni tsakanin shi da Yahudawa, ai ɗaya ya ɗauka daga cikin sahabbai ya je ya koyo yaransu. A shiga kana zuwa a yi karatu, to amma ba kowa ba ne yake tura. Akwai wanda in ya je karatun zai ɗauko ilimi, amma zai dawo da bala'in da ƙara mursa ilimin shi, zai zo da mugunyar aƙida ko mugun tunani ko sauransu. Sai ya ce wa amma safaru lissiyaha, amma mutum ya je yawon buɗe ido fi biladil kuffari, a ƙasashen kahirai, fa haza laysa bi hajatin, wannan ba a buƙata, ba buƙata ba ce. Yanzu irin wanda ya yi aure sai ce zai je yawon buɗe ido su da matar shi. To ba buƙatar ka je ƙasashen kahirai, ka je ƙasashen musulunci ka kai yawon buɗe ido. Ka je misali irin su Dubai. Dubai ƙasashen musulmai ne ko? Yawwa. Ka je irin su Kuwait, irin su Misra, irin su Saudiya, irin su ƙasashen musulmai ne. An fahimci wannan? To wannan abu ne wanda yake ya dace ga musulmai su, bale ya waje ga musulmai su hankalci shi. Ku duba, zama cikin kahiri ba ƙaramin bala'i ba. Annabi cewa ana bari'un min kulli muslimin yuqimu baina dhaharanai al-kafir. Yace na barranta daga duk musulmin da ke zuwa ya zauna cikin kahiri. Barranta annabi. Kaga annabi ce ba kai ba shi. Ai wannan ba ƙaramin tashin hankali. Da haka wanda zai je ya zauna a garin kahirai, waɗannan su ne sharuɗan shi da sharuɗan abin da zai iya kai shi. To Ibn Usaymin ya ƙara waɗansu sharuɗa na zama a garin kahirai. Daga cikin ya ce daga cikin mano'in da ke sa mutum ya je zauna a garin kahirai, kamar ya je saboda da'awa. Ya je saboda da'awa. Yanzu kun ƙasar Saudiya ba san tsarin su ba a yanzu, amma a da za ka ga HDN da suke tura karatu, ɗaliban da suke tura su, har malamai ake sa tare da su. Malamai ne wanda za su je can su zauna, aikin su shine karantar da mutane da waye musu kai. In ka samo ta shubha ka zo a tattauna a warware ma shubha. Saboda me? An ba addinin muhimmanci saboda rayuwa. Ku duba addinin mu na musulunci, duk inda wani ilimi yake mai unhwani, bai hana a je a zaƙulo shi a unhwani da shi, amma addinin musulunci ne gaba. Shi yasa an gaji mutum ya zo yana zancen ilimin boko bai da a jahili ne, kar ma ka ɗauka lokaci ba ne. Ni ba zan tsaya ina munakasha, ina tattauna ko muƙabala da mutum zai ce boko haramci ba ni da lokacin ka. Saboda kai da kiki me ilimi, me boko a wajenka? Yaran ko ilimi? Idan yaran ne, Hausar da kake ko Zabarmancin da kake, wace aya ta ce ayi? An fahimta? Yaran kahirai, annabi ba da aka da ya buƙatar koyon yaren Yahudawa, sahabi ya tura na musamman ya je ya koyo. Da haka ba yaren ba ne illa. Idan ilimin ne kuwa, idan ilimin ne, asali duk ilimin da bai ci karo da Qur'ani da sunna ba mai unhwani ne. Da haka za a je a koye shi. To musulunci bai hana musulmai koyon sana'o'i ba, harkar technology, harkar informatics, harkar kasuwanci, harkar likitanci, harkar kaza da kaza. Duk musulunci bai hana wannan. Da haka sai a je a koya. To amma shi bature, ko mu ce shi kahiri, galibi duk abin da yake ɗauke da shi sai ya yi ƙoƙarin saka kahircin shi a ciki, sai ya yi ƙoƙarin saka ɗabi'ar shi a ciki, sai ya yi ƙoƙarin saka tunanin shi a ciki. To musulmai, idan kuka karɓo wannan abu, sai ku zauna ku duba a cikin abin nan da aka zo muna da shi, wanne ne bai dace da addinin ba, sai mu cire. Wanne ne bai dace da ɗabi'ar mu ba, sai mu cire. Wanne ne bai dace da al'adar mu ba, sai mu cire. Tsagwaron ilimin mai umarni sai mu narke shi mu shigar da shi. Inta bakin ta kenan. Yanzu a babin ilimin boko, musulunci bai da haɗe maza da mata ba. A makarantar Qur'ani ce, a makarantar boko ne, musulunci bai da wannan ba. Shi kenan, mu musulmai muna son ilimin boko, sai mu ce makarantar maza daban, ta mata daban. Idan aka raba maza da mata, ya aka yi PC ko aka yi SVT ko aka yi matière scientifique da abun ne ba a ganewa ne? Ana ganewa. Tun da dai ana gane ya raba su ko kuma ba mu saba ma addinin mu ba ko, to shi kenan sai a raba ba da ilimi. Yanzu irin ƙasashe su irin Saudiya, aka jami'ar mata, in aka wano ma ajin, za ka aza me? Za ka aza Me sunan tsuntsayen nan da suke baƙaƙe, alhura, hankaka. Za ka sa hankaku ne a gudu. Kuma ilimin boko suka zo koyo, ilimin boko suka zo koyo. Saboda me? Ba a so saboda za ki samu ilimin duniya ki rasa lahirar. An fahimta? Haka ɓangaren maza, duk abin da yake a cikin karatun ma, duk abin da ga irin su wannan filosofi wanda za ka zo ana karanta wasu maganganun kahirci da sauransu da kaza da kaza da kaza, sai a cire abin da bai da fa'ida. Duk abin da yake musulunci bai da shi ba, sai a cire shi gaba ɗaya. Ilimin ake buƙata ya to sai a saka ilimin aika, to sai ga an zauna lafiya. Haka a ka'idar soji, ba tura suka kawo soja ba. Harkar soji, musulunci shi ya fara i'dadul mujahidin, shirya mayaka na musulunci. To shi ke sun zo da tsarinsu, kun karɓa, sai ku bincika. An ce aske gemu, aske gemu musulunci ya hana. Me yasa sojan mu zai aske gemu? Nan ba Turai ba ne, sai mu ce ku bar gemu. Tunda dai gemu ya halba bindiga bai hana ta tashi, ko zai hana ta tashi? Sai a ce a mu bar gemu inta. An fahimci wannan? Sai su ce a ka'idar in za ka ba mai gidanka kaya, ba za ka ba shi da hannun dama ba. Sai su ce ka'idar su ce wannan. Sai mu ce wannan ya ci karo da addini. Manzo Allah ya ce mu yi aiki da dama. Sai mu cire wannan ka'idar, sai mu sa wanda yake musulunci mu ya yarda da shi. An fahimci wannan? An zo irin ka duka ma mutum kaɗan sun ka zo gaida suka sunkuya, musulunci bai da wannan ba, sai mu cire. Me ake so? Me unhwanin soja? Shine ya kware a training, ya ba da kariya ga ƙasar shi da dukiyar ƙasar shi da musulman da ke rayuwa. Wannan ne muke so, to ilimin sai mu ciro. Amma su duba ƙasashen wanda sai ga formation wanda sai ga cikin azumi yake. Azumi, azumi, ana azumin Ramadana, sai a ce a lokacin za a horon soji. Wannan banna ce. Sai ga ana ta kiran ka, wanda ya ce an hana, ko ba a ce an hana ka ba da baki, training ɗin da kake bai baka damar kai abun nan, kai azumi. Shikenan, azumi ba farilla ba ne. Wa ake ba formation din? Musulmai ne. Wanda ke yi kun musulmi ne. In ma an samu wanda ba musulmi ba, ƙirgaggu ne, sai mu ce to an ɗage shi daga watan azumi, mun kashi lokacin daga watan da ba na azumi. Me matsalar shi? Yanzu akwai wanda balaguran da ne a bara, wani ya kira ni, ina jama'a, yake ce min sallah, sallah ba su da damar yin sallah. Ce to ashe sojan ka dawo gida. Allah ya halice ka ne dan kai soji? Ba ya halice ka ba ne dan ka yi abin nan, dan kai musulunci, dan ka bauta mai? To sai zama to aikin da zaka yi ya ci karo da musulunci. An hana ka kai sallah, in an hana ka ke. Kun san hani iri biyu ne. Akwai wanda za a ce an hana ka, akwai wanda kuma an ki baka damar amma ba ce an hana ka ba. Yace sallah dai, in dai ba za a bar ka kai sallah, ashe ka dawo. Ba shi kenan ba. Kaga wannan shi ke sa waɗancan lalatattu sai su duka hujja da wannan, suna lalata aikin. An fahimci wannan? Amma an zo ana training, lokacin asuba yayi, sai a ce kowa ya aje ai sallah. Ya kai sallah a ci gaba. To in ba albarka za ku samu, wannan ba zai rage ku ba. Kuma maƙiyanku suna samun tasiri akan ku da sabon Allah da kuke yi. Eh, ana training, waƙa da soja yake. Musulunci bai hana a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in suna aiki, sahabbai ana aiki kamar da aka zo ana gina ɗakin, ana gina masallaci da sauransu, ana rere waƙe, wannan ba shi ba ne illa. Amma a matsayinka na musulmi ka zo kana tirin kana a sha ruwa, a sha ruwan kwalabe, a sha ruwa, wani ruwan kwalba, giya ake riƙe. Wannan mai faɗi sai a cire, a samu wanda zai ga kalmomi wanda za su zaburar da su wajen yaƙi, manganu masu kyau, sai a saka a wurin. An fahimci wannan? Kamar kar ya zama to mu ne ke gurɓata abu. Tunda wannan formation ɗin galibin shi mutanen mu ne ke. Tunda za ka samu wani a cikinsu, idan aka zo ana formation ɗin, in lokacin sallah da kanshi shi shugaban da kai zai cewa a aji. Akwai ɗaya daga cikinsu yake ce min shugaban formation ɗin ma shine liman. A cikin wata promotion ɗin da suka yi. Shugaban formation ɗin shine liman. Kaga mi zai hana a samu cin nasara? Ko a zuwa ce a daga shekara kaza zuwa shekara kaza an hana ka aure, amma kuma ba hana ka zina ba. A an fahimci wannan? Duk wannan ya kamata ne ya zama to muna da tsarin da zai gyara ɗabi'a.
Sannan a cikin tsarin karantarwa, tunda musulmai ne, ya kamata a ce ana karantar da wasu ahkam, hukunce-hukunce na shari'a, sallar ƙasar, hukunce-hukuncen tsarki, hukunce-hukuncen arwalla, hukunce-hukuncen taimama, hukunce-hukuncen wankan janaba, hukunce-hukuncen sallar ƙasar, hukunce-hukuncen azumi. Shi yasa ku duba, ina ba da misali da Saudiya sosai saboda sun yi kwatantawa. A cikin sojojinsu har malamai gare su masu ba su fatawa. Shi yasa waɗansu matsalolin wanda suke tare da su ɗin a cikin malamansu suke ba da fatawar, ba ma sai an tambayi wani Fauzan ko an tambayi wani Luhaida, ba sai an tambayi waɗancan manyan malaman ba, wanda suke tare da su sun san hukuncin da ya. To shi yasa ga mai kullum sai ka tahiyar akwai haske a ciki. Aikin ba haramun ba ne kamar yadda nake, ba kun muna haramta aikin ba ne, amma ya kamata ababen da muke bari ciki wanda asuli tsare-tsaren su da aka kawo ba musulmai ne suka rubuta ba, wataƙila an samu ne daga turawa da kaza da kaza, sai a cire abin da ya ci karo da addini da al'ada, sai a ɗauki tsagorar ilimi, sai a ɗauki tsagorar ilimi. Wannan shine zai umarni mu. Amma idan ba haka wallahi akwai matsala. Idan ba haka ba akwai matsala. Yanzu lokacin da za a je yaƙi, ɗan ta'adda na ganin jihadi yake, yana kabbara, to mutanen musu suka yi cancanta da wannan. Saboda duk wanda ya mutu yana kare ƙasar musulmai, ko ya mutu yana kare jinin musulmi, ko ya mutu yana kare mutuncin shi. Manzo Allah ya ce wanda aka kashe saboda dukiyar shi shahidi ne, wanda aka kashe shi saboda addinin shi shahidi ne, wanda aka irin waɗannan nasoshi shi ya kamata a ce ana koya musu. Shi ya sa mutum ya ji aikin da yake aiki ne na jihadi. To wannan sai ya sami a cikin tahiyar za ga akwai haske sosan gaske. Kuma galibi mutanen mu sun tsaya kullum sai a ce lalura ce, lalura ce, lalura ce. Gaskiya gyara ma ne ba mu nan gani, ba mu nan neman mu gyara. Idan ana buƙatar a gyara, to babu ko shakku za a samu, ko da ba a canza ababe gaba ɗaya ba, ababe da yawa za a iya canza, ababe da yawa za a iya canza su. Musamman yanzu a cikin waɗannan masu sa kaki, za ka da yawa cikinsu akwai masu addini. Akwai wanda Allah kai da alliban ma baka gan shi masallaci. Akwai yadda waɗansu na sallah aka zo magariba, wallahi wanda ya limanci a cikinsu sai na mamaki. In ka ji yadda yake kira'a karatun Qur'ani, kaga yanzu an samu ci, amma wannan canjin da aka samu saboda wayewa kai da malamai suke da an ga soja an ga dan giya, da an ga soja an ga mazinaci, alhali ba haka ba ne. Yanzu ku duba ko da wajen visit da ake zuwa, visit da ake, wallahi alazim akwai da suka tabbatar min da cewa wajen visit aka tuɓe su tsirara tumbur, kuma mace ba namiji ba. A ce namiji ya zo mace za ta yi mai visit, sai a ce sai ya ta tsirara. Akwai wanda yake gaya min cewa shi da aka zo gare shi da ya zo ce macen gaskiya bai iya cire tuwa, sai dai dariya ta bar shi. Amma sauran ya ce da suka yi suka ce sai suka tuɓe. To kaga in ta kama dole akwai abin da sai an tuɓe an gani. Me yasa namiji ba zai ma namiji ba, mace ta yi ma mace? Shi ke na wuce wurin. To irin waɗannan ababen da ke ciki na ɓanna sai ya ba wanda suke da miyagun aƙidu da miyagun fahimta, sai ya ba su damar cewa wannan abu haramun, sai a ce gaba ɗaya aikin ba haramun ne kawai kamar shi. An fahimci wannan? Da haka abubuwa da yawa in dai muna son gyara, wallahi dole sai mun yi gyara. Ibn Uthaymeen ya ce idan mutum ya je ya zauna garin kahirai saboda yayi da'awa da kiran mutane zuwa ga musulunci, to kaga wannan alkhairi yana daga cikin abin da yake wajibi akan musulmai, a samu masu rinka zuwa suna da'awa suna kira zuwa ga musulunci. Na biyu, mutum yana iya zuwa ya zauna can don ya karanta yanayinsu. In ga su suna wannan, kawai sai ga wani bature ya zo wata uwar daji ya zauna, har ka ji ya koyi yarukan, shi yana hillanci, yana buzanci ko yana Hausa. Ya zo ya zauna a ƙasar, ya karanci rayuwarmu da yadda muke mu'amala da ababen da ba mamaki ran da aka tashi kulla mana makirci za a haɗa kai da shi, saboda ya san mu ciki da waje, ya san ɗabi'unmu, ya san idan ana so a shawo kanmu ya za a yi, idan ana so a tayar da fitina ya za a yi. To su ma musulmai ya kamata ce suna da wannan, za su je ƙasashen su zauna don karanta halayyarsu, su ji shubuhoyinsu da irin yadda suke ababensu. Sannan abu na uku, mutum yana iya zuwa ƙasar turawa, Ibn Uthaymeen yake cewa saboda alaƙa ta diplomasiya.
Ko me ake cewa alaƙa ta ƙasa da ƙasa, a samu wannan ambasada ne ko wata alaƙa ta musamman. Wannan kana iya zuwa, amma in alaƙar da ka je kullawa asalin ta musulunci ya fi da ita. Mai alaƙa ce da musulunci bai da ta, wannan ba zai halatta ba. Ko mutum ya je ƙasashen turawa saboda ta buƙata ta kai da kai, kamar kasuwanci ko zuwa neman magani, an fahimta, ya je ya zauna can da gwargwadon buƙata. Ibn Uthaymeen ya ce wannan ba laifi. Kamar yanzu misali, alhamdulillah, ƙasashen mu da yawa za ka sun je China ko sun je India saboda zuwa sayan kaya. To wannan baya da laifi. Malamai suna cewa sahabbai sun saba yin haka, sukan je ƙasashen kayarai domin su kai kaya su sayar ko su sayo. Wannan duk ba matsala ba ce. Abu na biyar ya ce mutum ya je saboda karatu, neman ilimi, a wata speciality ko wani ilimi da ake da buƙata mutum ya je ya koyo, ya halatta mutum ya je, amma ya cika waɗancan sharuɗa da muka gabatar a ainihin baya. Ina ganin sai mu kwana a nan. Gobe, tun da mun riga mun fara magana kan hijiran nan, kar tunanin mu yi nisa a kanta, ya zama to karatun zai zama to kamar baƙo muka dawo. Gobe mu dawo nan, mutanen Masjid Uthman sai ku hakura, insha Allah gobe sai mu dawo mu cika wannan masail din da hijira. Na'am.
Ya ƙare ina nan.